Miji yana son mata, sai aka ba shi hurumin ya je ya nemi matan banza a waje.
Inda kin tuna magana da ne maki, na ce ɗakin aure ɗaki ne da duhu, sai an haska ake ganin me ke ciki. Shi yanzu da ake zauna da mai mace ɗaya ko mai mace biyu ko uku ko huɗu, ki tambaye shi dalilin bin matan shi, sai ki samu matsalar na matan ne.
Wallahi akwai mazan da ba a rage su da komai ba.
Ta yaya zaki san ta yaya zaki ta
Saboda ina zama da mutane muna tattaunawa.
Bari in faɗi maki, bari ki ji, ina zuwa fuska guda biyu.
Na'am.
Duk mace ce kwalliya ko ita gida tana da siga kaza, tana da siga kaza, ko in ta je gidan za a ga ta iya girki, ta ba shine zai zama dalili ba. Dalilin da shi mijin shi kaɗai ya iya sani sai ita, kuma ba za ta iya sharing ɗin shi da wani ba, musamman kishi da suke amfani da shi. Akwai mace da za ta ce da kishiyar gida gara ta waje. So akwai kuma wadda ita kuma a'a, zafin kishin ke tsorata miji, ya ga yana da halin da zai iya karo auren, amma saboda zafin kishin ta sai ya gwammace gara ya fita waje ya je ya aikata abin da zuciyar shi ta raya mishi.
Gwanda ya
To don haka ba na yadda cewar wai namiji ya fi abin nan. Duk in namiji ya fito, idan da za ki zauna da shi, dalilin da ya fito da shi har ya je can gurin, to za ki ga.